Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na musulunci da kuma na gargajiya fi sabilillahi. Yau ma gani na taho muku da wata tsaraba, wato tsarabar maganin basir mai tsiro. Basir mai tsiro yana da illa ga lafiyar ɗan adam, wanda wasu suke cewa ɗan kanoma. Basir mai tsiro yana da matuƙar haɗarin gaske, kuma yana da wahalar magani, duk da ana samun magungunansa dai, to amman wani lokaci ana daɗewa ba a samu magani ba. To yau gani zan muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin magance wannan babbar matsala, wato basir mai tsiro. Da farko, kafin na yi muku bayanin abubuwan da za a nema a haɗa domin magance wannan matsala ta basir mai tsiro, wato idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka, sai ku daure muna barar subscribe, ku danna mana subscribe, in son samu ne ku danna ƙararrawar sanarwa, wacce da zarar mun ɗora kowane bayani na kowane irin magani akan YouTube za a sanar da ku kai tsaye ba da wani jinkiri ba. To da farko, abubuwan da za a nema a haɗa domin magance wannan mummunar matsala mai haɗarin gaske ta basir mai tsiro su ne kamar haka. Wato da farko za a je Islamic chemist, wato shagunguna da ake saida magunguna na musulunci. Mutum in ya je zai sayi garin habbatus sauda. Wato idan ka sayi garin habbatus sauda, sai kuma a sayi kaltufa, wato ruwan kal mai hoton apple a jikinsa, da shi ake wannan aiki, banda farin kal. Yawwa, idan aka sayo waɗannan abubuwa guda biyu, abu na uku da za a nema, sai a je kasuwa a samo sabulun salo. Kowa dai ya san sabulun salo, ana magunguna da shi kala-kala. To sai mutum ya sayo sabulun salo. To abu na gaba, wato na huɗu da za a nema, shine kitson damo. Idan mutum ya samo kitson damo, ko da a wajen mafarauta mutum ya tambaya zai iya samu, ko wajen maharba masu sai da kayayyakin namun daji kala-kala. To insha Allahu mutum zai iya samun kitson damo a wajensu. To in aka haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu, yadda za a yi amfani da su shine, wato wannan ruwan kal ɗin da aka sayo mai hoton apple a jikinsa a Islamic chemist, wato sai a samo wannan garin habbatus sauda ɗin, sai a zuba a cikin wannan ruwan kal ɗin, a jijjiga shi, a jijjiga shi. Ba wai za a zuba ba ne yadda zai kwaɓe, ba shafawa za a riƙa yi ba. Za a zuba garin habbatus saudan daidai misali yadda za a girgiza shi ya haɗu da kyau, ba wai za a kwaɓe shi ba ne caɓa-caɓa. Yawwa, idan aka zuba wannan garin habbatus sauda a cikin wannan ruwan kal tufa ɗin, aka jijjiga shi, to wato yadda za a yi amfani da shi shine, sai ka samu sabulun salo ɗin nan da ka sayo. Idan mutum ya samu wannan sabulun salo da ya sayo, sai ya zo ya samu waje mai kyau, ko a toilet kenan, sai ya tsuguna ya wanke wannan tsiron basir ɗin, ya shafa wannan sabulun salo ɗin tare da wannan ruwan kal ɗin da ya haɗa garin habbatus sauda a ciki. Kana ka shafa sabulun salon nan, ka wanke wannan wajen tsiro ɗin da kyau. Kana ka ɗebi wannan ruwan kal tufa ɗin ka wawwanke wajen da kyau. Idan ka wanke shi ya wanku, ka wanke duburarka da kyau, ka tabbatar ka wanke shi ya wanku da kyau, to sai ka ɗan jira ya sha iska ya bushe 'yan mintuna kaɗan. Da zarar ya bushe, sai ka wato ka ɗebo wannan ina yawwa kitson damo da ka sayo, ka samo shi, sai ka zo ka dangwalo da yatsanka, ka shashafa, ka shashafa a duburarka wajen tsiron nan, ka shashafa, ka shashafa da kyau, ka shashafa shi da kyau. To idan ka yi wannan, sai kuma zuwa Wato in kai da safe za ka iya yi da yamma, ka riƙa yi sau biyu a rana. Kuma ka yawaita cin kayayyakin ganye irin su alayyahu, su zogala, su rama, yawwa, da irin su kabeji, su salad, latas kenan, da sauran dai kayayyakin ganye dai mutum ya riƙa yawaita cin su. To insha Allahu wannan tsiron zai fita, zai ɓace, zai bushe, zai ƙame, zai lalace. Sama ko ƙasa za ka neme shi ka rasa shi. Za ka samu lafiya cikin yardar Allah idan ka jure yin wannan. Kuma a lura, idan ruwan kal ɗin nan ya ƙare, za a iya a sake sayo wani a sake haɗawa tare da wannan habbatu sauda ɗin, a ci gaba da yi. Kai ta yi har sai ka samu sauƙi. Insha Allahu za ka warke in ka jure amfani da wannan magani. Kuma dukkan magunguna da muke bayarwa, idan an yi amfani da su an dace, sai a yi wa Annabi salati abin da ya sawwaƙa domin nuna godiya da farin ciki ga Allah da ya ba da lafiya, ya ba da waraka. Sannan wannan magani na samo muku shine daga group, wato magani a gonar yaro, daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Mai lambar waya 08060606050. A kira shi a wannan lambar waya domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko kuma wata matsala ta daban wacce ba wannan ba. Ni kuma da na haɗa muku wannan bayani na turo muku, ni ne mai lambar waya 08036472402, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance ku danna mana subscribe tare da
ƙararrawar
sanarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.